Masu kalama da saurare, barkamu da sake kasancewa tare da ku a labaran PMB na wannan dare, wanda ni Sadiq Nuhu zan karanto. Farko ga kanun su. Gwamnatin Najeriya ta sanar da cewa za a fara baiwa mahajjata kuɗin guzurinsu a hannu maimakon amfani da kati ko kuma asusun banki. Harkokin sufurin jiragen sama na fuskantar cikas biyu bayan yajin aikin hukumar kula da yanayi ta Najeriya. Rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa sun ce sun kama wani mutumi bisa zargin kashe matar ƙaninsa a ƙauyen Gunka da ke jihar Jigawan. Shugaba Donald Trump ya soki kalaman da Vladimir Zelensky ya yi cewa Ukraine ba za ta amince da yankin Crimea da aka mamaye a matsayin yankin Rasha ba. Aston Villa ta tattaunawa kan yiwuwar ɗauko ɗan wasan tsakiya na Belgium mai taka leda a Manchester City, Kevin De Bruyne, wanda zai bar Etihad a wannan kaka. Gwamnatin Najeriya ta sanar da cewa za a fara baiwa mahajjatan Najeriya kuɗin guzurinsu a hannu maimakon amfani da kati ko kuma asusun banki. Wata sanarwa da ofishin mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shettima ta fitar ta ce shi ne ma ya baiwa mahajjatan sauƙi daga babban bankin Najeriya CBN. An bayyana damuwa game da tsarin da CBN ya shar'anta na kowane mahajjaci ya yi amfani da katin banki a matsayin wanda zai iya kawo tarnaki ga tsarin aikin gudanar da aikin hajji na wannan shekarar, in ji sanarwar da Stanley Nkwocha ya fitar. Ta ambato kwamishinan tsare-tsare da ayyukan kuɗi na hukumar alhazai Aliyu Abdulrazak na cewa hakan zai baiwa mahajjatan Najeriya damar kashe na hannunsu yayin ibadar a Saudiya. Tun kafin yanzu mun sha yin magana game da kuɗin guzuri a aikin hajji na 2025. Daga baya mataimakin shugaban ƙasa ya shiga lamarin kuma ya nemi alfarmar CBN, a cewar kwamishinan. Rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa sun ce sun kama wani matashi bisa zargin kashe wata matar ƙaninsa a ƙauyen Gunka da ke ƙaramar hukumar Jahun a jihar Jigawan. Wata sanarwa da kakakin 'yan sandan jihar SP Lawal Shu Adam ya fitar a jiya Alhamis, wato a yau Alhamis, ya ce ana zargin mutumin mai suna Buhari Sule mai shekara 25 da farwa matar ƙanin nasa, inda ya lakaɗa mata shegen duka da har ya kai ga ajalinta. Sai dai ya ce ana tunanin cewa ba shi da lafiyar ƙwaƙwalwa saboda baya ga kashe matar ya kuma raunata diyar makwabciyarsa ta hanyar yi mata duka da taɓarya. Sanarwar 'yan sandan ta ce lamarin ya faru ne a ranar Laraba da misalin ƙarfe 5:30 na yammaci a ƙauyen na Gunka. Bayan da muka je gurin da lamarin ya faru, muka garzaya da waɗanda lamarin ya rutsa da su zuwa babban asibitin Jahun domin yi musu magani. Sai dai ɗaya daga cikinsu ta mutu wato a asibiti bayan wato yayin da ɗayar kuma ke samun kulawa, in ji shi su Adam. Ya ce wanda ake zargin yana hannunsu yanzu kuma suna ci gaba da gudanar da bincike a kan shi. Harkokin sufurin jiragen sama na fuskantar cikas a filayen tashi da sauka na jiragen saman Najeriya yayin da ma'aikatan hukumar kula da yanayi ta Najeriya ke gudanar da wani yajin aiki na rashin ingancin yanayin aiki. Yayin yajin aikin na kwana biyu yana gudanar da haifar da makalewar fasinjoji a filin jirgin sama Nnamdi Azikiwe da ke Abuja da filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Lagos da sauran filayen jiragen sama da ke faɗin Najeriya. Kamfanin sufurin jiragen sama mafi girma a Najeriya, Air Peace, ya sanar dakatar da ayyukansa sakamakon yajin aikin. Kamfanin ya sanar da cewa ya yanke shawarar dakatar da sufurin jiragen sa ne saboda kiyaye rayukan fasinjojinsa. Kafar yaɗa labarai ta Channels ta rawaito a cikin filin jirgin saman Lagos, kamfanin JSS da Euro Contractors da Ibom Air sun yi aiki kamar yadda aka tsara a jiya Laraba, yayin da Air Peace bai yi aiki ba. Domin shawo kan lamarin, ministan sufurin jiragen sama Mr. Festus Keyamo ya shirya ganawa da wakilan mambobin ƙungiyar ma'aikatan hukumar NIMET masu zirga-zirga. Sai da yanzu haka rahotanni na cewa ma'aikatan sun janye yajin aikin saboda shiga tsakani da gwamnatin tarayya ta yi. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya umarci hukumomin tsaron Najeriya su gaggauta kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta ƙara ƙamari a jihohin Borno, Plateau, Benue da kuma jihar Kwara. Wannan dai na zuwa ne bayan da shugaban ya gana da shugabannin hukumomin tsaro a fadarsa da ke nan Abuja, inda suka yi nazari akan yanayin tsaro a ƙasar nan. A wata sanarwa da ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban Bayo Onanuga ya fitar, shugaba Tinubu ya bayyana damuwa kan kisan 'yan Najeriya da ba su ci ba su gani ba. Shugaban ƙasan, wanda ya shafe fiye da sa'o'i 2 yana ganawa da shugabannin tsaron, ya ce dole ne su kawo ƙarshen kisan mutane da ake yi a ƙasar nan. Sanarwar ta ambato Tinubu na shaidawa hafsoshin tsaro cewa daga ɓangarensa tura ta riga ta kai bango, domin haka wajibi ne su tashi tsaye domin samar da mafita ga halin da Najeriya ke ciki ta fuskar tsaro. Tsohon mashawarcin shugaban kasa Dr. Hakim Baba Ahmad ya buƙaci shugaban kasa Bola Tinubu da ya janye ƙudurinsa na sake tsayawa takarar zaɓen shugaban ƙasa a 2027 don matasa sabbin jini su ciyar da Najeriya gaba. A wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da ya aike wa Daily Trust a jiya Laraba, Baba Ahmad ya roƙi Tinubu da ya yi watsi da duk wani shiri na neman sake tsayawa takara a zaɓen 2027. Ya ce mafi kyawu ga zaɓin Tinubu na kafa tarihin siyasa mai kima shine haƙura da son ransa ya bar shugabanni matasa su fito. Ko ka koma gefe ba don abokan adawarka ba, sai don sabbin jini 'yan Najeriya waɗanda za su iya ciyar da Najeriya gaba da kuzari da kuma tunani mai kyau. Gwamnati ta sanar da cewa za ta fara wato za ta sake kaddamar da shirin shirin ɗalibai a makarantu daga ranar 29 ga watan Mayu. Ƙaramin ministan ma'aikatar jin kai da rage talauci Dr. Yusuf Sununu ya bayyana hakan yayin wata ganawa da ƙungiyoyi masu zaman kansu da kuma jami'an gwamnati a nan Abuja. Sununu ya sanar da cewa za a sake kaddamar da shirin ne domin murnar cikar shugaba Bola Tinubu shekara ta biyu a kan karagar mulki. Ya ce shirin na da nufin magance yunwa da kuma inganta ɓangaren ilimi a faɗin ƙasa baki ɗaya. Ya ce sake kaddamar da shirin na zuwa ne a daidai lokacin da ake hasashen cewa sama da 'yan Najeriya miliyan 30 na iya fuskantar matsananciyar yunwa a wannan shekarar, wanda hakan ke nuni da muhimmancin bullo da shirye-shirye makamantan wannan cikin gaggawa. Ministan kuɗi na Najeriya Wale Edun ya bayyana cewa ana ci gaba da gudanar da bincike na kwakwaf akan asusun kamfanin man fetur NNPCL domin inganta tsarin yadda kamfanin ke hada-hadar kuɗaɗen shigarsa. Edun, yayin da yake jawabi a taron zuba jari na Najeriya da aka gudanar a Washington na Amurka, ya ce gwamnatin tarayya na ƙoƙarin daidaita littafin asusun ajiyarta, inda ya ƙara da cewa kamfanin na sa ran zai samar da ƙarin kuɗaɗen shiga na musayar kuɗi ga asusun gwamnati. Ministan ya yi ƙarin haske da cewa ana gudanar da binciken kwakwaf ne ga kamfanin don fahimtar yadda kamfanin ya hada-hadar kuɗaɗe a baya kafin cire tallafin man fetur da kuma bayan cire tallafin. Akan bashin da ake biya NNPC, ana ci gaba da binciken kamfanin domin mu fahimci hakikanin abin da ya faru, a cewar ministan kuɗin na Najeriya. Ya kuma ƙara da cewa babban aikin da ke gaban kamfanin shine bunƙasa haƙo ɗanyen mai da kuma samar da ƙarin kuɗaɗen shiga a takardun dala zuwa asusun gwamnatin Najeriya. Hukumar hana sha da fatocin muggan ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta bayyana cewa nan ba da jimawa ba za ta fara yi wa matasa masu hidima wa ƙasa wato a gwaji da ke shirin. Wato hukumar NDLEA ta ce nan ba da jimawa ba za ta fara yi wa matasa 'yan hidimar ƙasa da kuma masu shirin yin aure gwajin ƙwayoyi. Shugaban hukumar ta NDLEA, Janar Buba Marwa mai ritaya, ya ce an ɗauki matakin ne domin rage shan ƙwayoyi da matasa ke yi. Marwan ya bayyana hakan ne a lokacin ganawa da Darakta Janar na NYSC, Janar Olukunle Nafiu, inda ya ce ba ɗauki matakin don hukunta waɗanda aka samu suna sha ba, illa kawai ƙoƙari ne magancewa domin kare lafiyar su. Na ce mutum ɗaya cikin bakwai na 'yan Najeriya 'yan ƙasa da shekara 15 zuwa shekara 64 na amfani da ƙwayoyi. Ana ƙoƙarin daƙile yawaitar ƙwayoyin, amma su kaɗai ba za su iya ba sai da taimakon masu ruwa da tsaki, ciki har da NYSC, domin ganin an rage masu tu'ammali da ƙwayoyi a Najeriya. Ya ce ɗaya daga cikin hanyar da suke ganin za a iya kawo ƙarshen matsalar ita ce yi wa masu bautar ƙasa gwaje-gwaje. 'Yan sanda biyu sun jikkata yayin artabu da 'yan daba a jihar Kano. 'Yan sanda biyun mai suna Abdullahi Ibrahim da Yahaya Sa'idu sun samu raunuka yayin wani ƙazamin fada da wasu gungun 'yan fashi da makami a yankin Gwammaja da ke ƙaramar hukumar Dala. Wannan dai yana ƙunshe cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Kiyawa, ya fitar wa manema labarai jiya Laraba a jihar Kano. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta amsa kiran gaggawa ranar 22 ga watan Afrilu na 2025 da misalin ƙarfe 1 na rana dangane da wani gungun 'yan daba da ake zargi da aka yi zargi Halifa Baba Beru daga unguwar Gwammaja ake yankin ƙaramar hukumar Dala yana jagoranta. A rawaito cewa gungun 'yan daban na ɗauke da muggan makamai kuma su suka kai hari kan al'ummar a unguwar Gwammaja da ke Dala. Lokacin da 'yan sanda suka isa wurin, sai 'yan daban suka yi tarjiya har da kai 'yan sandan hari, wanda ya jawo fafatawa mai zafi. Jami'ai biyu, Abdullahi Ibrahim da Yahaya Sa'idu, sun samu raunuka a cewar Kiyawa. Ya ƙara da cewa jagoran 'yan daban Baba Beru shi ma ya samu mummunan rauni a jikinsa, inda dukkan waɗanda suka jikkata a garzaya da su asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da ke Kano. A cewar kakakin 'yan sandan jihar Kano, Baba Beru ya rasu a asibitin yayin da yake karɓar magani.
Yayin da jami'an 'yan sanda da suka jikkata suka warke kuma aka sallame su daga asibitin. Ya yaba wa al'ummar yankin bisa baiwar juna haɗin kai wajen magance aikata laifuffuka da faɗan daba da ake fuskanta a yankin. Yajin aiki ya sa kamfanin sufurin jiragen sama mafi girma a Najeriya, Air Peace, ya sanar da dakatar da ayyukansa. Sannan fasinjoji sun makale a filin jiragen sama da dama da ke sassa daban-daban na Najeriya. Sai dai sanarwar da aka samu a baya-bayan na iya nuna bayan shiga tsakani da gwamnati ta yi, masu yajin aikin daga hukumar nan da ke kula da yanayi na Najeriya, NIMET, sun janye yajin aikin su. Ma'aikatan dai na korafi ne kan yanayin aiki, abinda suka ce za su yi yajin aiki na kwanaki 2 domin jawo hankalin gwamnati na ta biya musu bukatunsu. Haka zalika, ma'aikatan hukumar da ke kula da yanayi ta Najeriya sun rufe ofishinsu na filin jirgin sama na Aminu Kano. Ma'aikatan sun ce sun shiga yajin aikin ne sai abin da hali ya yi saboda rashin kyakkyawan albashi, rashin horo da kuma ƙin biyan su haƙoƙinsu. A safiyar yau Alhamis ne ma'aikatan hukumar suka jawo soke tashin wasu jiragen sama, inda kamfanin Air Peace ya sanar da dakatar da ayyukansa. Amma rahotanni sun ce wasu kamfanoni sun gudanar da jigilar a wasu filayen jiragen saman Najeriya. Kawo yanzu dai bayanai na tabbatar da cewa ma'aikatan sun janye yajin aikinsu bayan da gwamnati ta shiga tsakani. Yanzu kuma sai sashin labaran ƙetare. Shugaba Donald Trump na Amurka ya soki kalaman da Vladimir Zelensky ya yi cewa Ukraine ba za ta amince da yankin Crimea da aka mamaye matsayin ya zama a matsayin yankin Rasha ba. Cikin wata sanarwa, Trump ya ce kalaman da shugaban Ukraine na da matuƙar illa ga tattaunawar zama lafiya da ake da Rasha. Zelensky dai kalaman nashi sun zo ne bayan rahotannin kafafen yaɗa labarai da ke cewa Amurka ta amince da yankin Crimea a matsayin yankin Rasha, wani ɓangare na yarjejeniyar zama lafiya da ake son cimmawa da ƙasar. Ukraine da wasu ƙasashe ƙawayenta na fargabar cewa Amurkan ta fi karkata ga Rasha wajen biyan bukatunta a kan nasu yayin tattaunawar. Shugaban Ghana John Mahama ya dakatar da shugabar masu shari'a ta kotun kolin ƙasar, mai shari'a Gertrude Torkornoo. Matakin dakatarwar dai shine irinsa na farko da ƙasar ta taɓa gani a cikin tarihin siyasar ta. Ana fargabar wato an fara gudanar da bincike bayan wasu ƙorafe-ƙorafe uku da aka yi a kanta da ke neman a cire ta daga mukamanta. Alƙalin alƙalin ƙasar na da kariya a lokacin da suke kan kujerarsu, ta yadda babu abin da zai cire su daga mukaminsu sai wasu dalilai kalilan da suka hada da rashin ƙwarewa a aiki da kuma nuna halayyar da bata dace da ofishinsu ba. Sai dai bayanai wato sai dai ba a bayyana wa jama'ar Ghana abubuwan da ƙorafin ya ƙunsa ba, kuma kawo yanzu ba babbar mai shari'ar da aka dakatar ba ta ce komai game da lamarin ba. Sai dai tsohuwar babban lauyan gwamnatin ƙasar ta yi ikirarin cewa dakatarwar wani yunkuri ne na yawa fannin shari'ar ƙasar zagon ƙasa. Ƙasashen Nijar, Burkina Faso da Mali da ke ƙarƙashin ƙawancen ƙasashen yankin Sahel sun bayyana aniyarsu ta kafa wani gidan rediyo na haɗin gwiwa. Ƙasashen uku waɗanda ke ƙarƙashin mulkin soji sun ce za su yi hakan ne domin yaƙi da labaran ƙasashen waje da kuma samar da sahihan bayanai ga jama'ar ƙasashen su. Waɗanda zuwa ne bayan da ƙasashen uku suka ƙaddamar da wani gidan talabijin na intanet na haɗin gwiwa wanda suka ce sun yi don yaƙi da rashin fahimta tun a shekarar ta gabata. A baya dai ƙawancen ya bayyana aniyar kafa kamfanin zirga-zirgar jiragen sama na bai ɗaya wanda zai kawo ci gaba ga ƙasashen su. Yanzu kuma sai sashen labaran wasanni. Aston Villa na tattaunawa kan yiwuwar ɗauko ɗan wasan tsakiya na Belgium mai taka leda Manchester City Kevin De Bruyne, wanda zai bar Etihad a kakan nan. Leeds na duba yiwuwar korar Daniel Farke domin wato duk da Bajamushin ya yi ƙoƙarin mai da ƙungiyar Premier League. Liverpool da Real Madrid da Manchester City na ƙoƙarin na cikin ƙungiyoyi da ke zawarcin ɗan wasan baya na Hungary mai taka leda a Bournemouth Milos Kerkez. Manchester United na fafatawa da Chelsea da Real Madrid domin ɗauko matashin ɗan wasa na tsakiya na Argentina mai taka leda River Plate Franco Mastantuono mai shekara 17. To don muka kawo ƙarshen labaran namu na PMB a wannan dare, sai dai ga kanin labaran. Gwamnatin Najeriya ta sanar da cewa za ta baiwa mahajjatan Najeriya kuɗin kujerunsu a hannu maimakon amfani da kati ko kuma asusun ajiya.
Kuma sufurin jiragen sama na fuskantar cikas biyo bayan yajin aikin hukumar kula da yanayi ta ƙasa. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa sun ce sun kama wani mutumi bisa zargin kashe matar ƙaninsa a ƙauyen Gunka da ke yankin ƙaramar hukumar Jahun. Shugaban Amurka Donald Trump ya soki kalaman da Vladimir Zelensky ya yi cewa Ukraine ba ta amince da yankin Crimea a matsayin yankin Rasha ba. Aston Villa ta tattauna kan yiwuwar ɗauko ɗan wasan tsakiya na Belgium mai taka leda a Manchester City Kevin De Bruyne, wanda zai bar Etihad a wannan kaka. To don muka kawo ƙarshen labaran namu na PMB a wannan dare, sai kuma can idan Allah ya kai mu gobe da misalin ƙarfe 4 muke fatan zuwa muku da wasu sabbin labaran. Da fatan za mu kwana lafiya.